Me yasa mutane ba sa warkewa daga basir? Bayan kuma an ce kowace cuta tana da magani. To menene basir? To fa, yau zan tattauna akan abu wanda a ƙasar Hausa baya da gyaffa. A likitance dai za mu ce a cikin duburar ɗan adam akwai wasu jijiyoyi. Wannan jijiyoyin idan suka samu matsatsi, sai su kumbura. To wannan kumburin nasu shine ake cewa basir a likitance haka. Amma a ƙasar Hausa ana jingina su cushewar ciki, su kumburin ciki, duk da basir. Na'am, lalle wancan ɗin baya faruwa sai da wa'innan ɗin ni based on abin da na sani. So sai idan cikinka ya fara samun matsala, an fara samun matsala na digestion, kafin har zai gangara a samu matsaloli na wa'incan jijiyoyi su takura har su kumbura. So menene yake kawo basir? Akwai abubuwa da yawa wanda suke kawo basir. Daga ciki farko dai akwai abinci. Duk mutumin da yake cin abinci wanda yashi yana cin abinci kuma yana ganin baya zuwa bayi, baya zuwa bayi kullum, kuma ya ja bakinsa ya shiru, to daga nan ake farawa. Na biyu, mun yi riga mun yi bayani a wani bidiyon mu na daban wanda akwai iskokai suma, wanda idan aljana ta auri ɗa namiji, sai mutum ya fara ganin dubararsa tana zazzagowa ko jini yana zuba wanda baya jin magani. Shi ma wannan nau'i ne na basir. Sa'an nan kuma akwai yawan shan giya. Sa'an nan akwai rashin cin abinci na dare, musamman ba a kan lokaci ba. Sai mutum wai zai ci abincin dare amma sai ƙarfe 10 ta yi ko ƙarfe 11 ta yi. Wannan yana kawo basir kuma yana kawo tumbi. So yana da kyau mutane su kiyaye, domin duk wanda ya ci abincin dare latti, to cikin sa fa ba zai samu yayi digestion ba, bare kuma sai yayi digestion ɗin nan kafin za a je bayi. To idan yana wuce time ɗin da ya kamata a ce ana digestion ɗin, time ɗin da ya kamata a ce an yi digestion ɗin an je bayi, to sai digestion ya gama ai kafin za a je bayi. To lokacin zuwa bayi kuma nar mutum ɗan adam kullum da safe yana da lokacin zuwa bayi. Jikin mutum yana da kamar na'ura ce. So mutum da kanshi ya fara lura, zai lura tsakanin 8 zuwa 9 ko 7 zuwa 9, zai lura akwai ɗan yunƙuri na ya je bayi. To wannan kusan shine lokacin zuwa bayi na kullum a rana. Wannan musamman wanda suka shafi Chinese medicine sun yi bayani akan wannan abun sosai, kuma da muka duba muka ga eh, haka ne, kuma mun bincika wa mutane da yawa mun fahimci haka ne. So yana da kyau mutane a ringa cin abincin dare da wuri, musamman daga lokacin ƙarfe 6 ainihin zuwa lokacin ƙarfe 8. So samu kar a wuce 9, kar a wuce 9, so kar a wuce 8, saboda ana so kai bacci 9, 10, 11 maximum ka yi bacci. Ka kuma ba a so da zaran ka ci abinci kai bacci, domin inda zaran ka ci abinci ka yi bacci, za ka samu tumbi, sannan kuma za ka samu basir ɗin. Sa'annan daga cikin abubuwa wanda suke kawo basir ɗin akwai ainihin nau'in abinci da kake ci, kamar yadda muka riga muka yi bayani, nau'in abinci wanda suke ba sa bari a je bayi, kamar yawan cin kilishi, kamar ainihin yawan shan zaƙi da maiƙo, wanda za su zo su sa kaga mutum yana bayan gida da ƙyar, kaga mutum kuma ainihin yana zubar da jini a dubararsa. Hakanan yawan yin jima'i shi ma yana kawo basir. Hakanan mutum ya samu guri ya zauna ya daɗe a zaune, shi ma yana kawo basir. Hakanan mace in ta ɗauki ciki wasu lokutan, shi ma yana sa ta samu basir. Menene alamomi da mutum zai gane cewa yana da basir? Da farko dai akwai cushewar cikin, na biyu akwai rashin shiga bayi, na uku akwai zazzagowar ainihin duburar, na huɗu akwai ƙaiƙayi a dubura, na biyar akwai ainihin ƙarancin jini a jiki.
Sannan na shida akwai yawan jin kasala da rashin jin daɗin jikin gaba ɗaya. Sannan na bakwai akwai jin zafi yayin da mutum ya je yin bayan gida.
Sannan idan wannan zazzagowar ba a ɗau mataki a kanta ba da wuri, yakan zama ya zama daji, ya zama daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yana da kyau mutane su kiyaye abincin ainihin gaskiya da suke ci. A biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu yi bayanin abincin da mutum ya kamata ya dinga ci don ya kiyaye kamuwa daga ainihin cutar basir. Kuna tare da Dr. Mikael Hassan, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Mun gode.